سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحية أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa yan uwa masu albarka a cikin wannan feji namu mai albarka, fejin da muke bibiya domin tunatar da kawunanmu da sauran yan uwa masu kallo da bibiya dangane da abin da zai mana alkhairi a rayuwarmu na duniya kuma ya zama mana alkhairi a rayuwarmu na lahira. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya bibi ayyukanmu da karɓa, ya sa muna yi don shi, kuma Allah maɗaukin sarki ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. In ba a mance ba yan uwa masu albarka, muna karatu a cikin wannan littafi mai albarka, littafin babban malamin musulunci a Sheikh Muhammad Salihu Munajjid, mai take da suna Arba'una Nasiha li Islahil Buyut. Kuma yau in Allah maɗaukin sarki ya yarda, za mu tashi kan nasiha ta 17 cikin jeren giyan nasihohin da ke wannan littafi mai albarka. Sai dai yana da kyau uwa masu albarka, kafin mu fara ko mu ci gaba da karatu, muna tunatar da dukkanin mai bibiyan mu a wannan shafi mai albarka bibiya da kuma ci gaba da subscribing a sashinmu ko a tashoshinmu kamar haka: a YouTube da Facebook da kuma WhatsApp da Telegram da kuma TikTok. Dukkanin waɗannan kafofi na yaɗa labarai, idan aka bibiye mu da adireshin Dembo Masjid TV, za a iya samun waɗannan karatuttuka da sauran karatuttuka na malaman sunna da nufin mu ji mu ƙaru da shi. Don haka yan uwa masu albarka, mu ƙarusa mu tafi can fejin mu mai wannan adireshi na Dembo Masjid TV a YouTube domin mu subscribing, domin mu ci gaba da jin alkhairi da albarkatayya da za su ci gaba da bibiyan mu a wannan feji mai albarka. Idan kuma ta WhatsApp ne za a bibiye mu, to a iya bibiyan mu ta 08144471549, wato da yaren Turanci 08144471549. Zan maimaita: 081444715 sai kuma 9 a ƙarshe. Insha Allah idan aka bibiyin ta hanyoyin waɗannan kafafen sadarwa, to za a ji karatuttuka da nasihohi waɗanda yake za su amfane mu a rayuwarmu na duniya da lahira. Allah maɗaukin sarki ya samu na ya sa'a. Kamar yadda na ce, ‘yan uwa masu albarka, za mu tashi a nasiha ta 17 cikin jeren nasihu da suke ƙunshe a wannan littafi mai albarka. Malamin yama nasihan take da alihtimamu bil atfal fil bait, wato bibiya da ba da mahimmanci da tarbiyya na yara musamman a cikin gida. Wannan gaban gaba ne wanda yake yana da alkhairi da albarka ko mai matuƙar mahimmanci musamman ga magidanta, wajen ƙoƙarin bibiya da kula da jawo ma yaran gida dukkanin abin da zai zama alkhairi da albarka gare su. Malamin ya jero irin abubuwan da za su taimaka ma tarbiyyan yaran gida. Malamin ya ce na ɗaya daga ciki shine kula da mai da hankali wajen haddatar da yara alƙur'ani mai girma.
Da kuma karantar da su wasu ƙissoshi na addinin musulunci wanda suka zo a Alƙur'ani ko kuma a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda yake ingantattu. Wannan ya zama wajibi ko ya zama abin da ake kwaɗaitar da magidanci ga uwar gida da mu lura mu kula da shi. ‘Ya'yan da Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da shi, to mu yi ƙoƙari mun ba su ilimi, musamman ilimi na addinin musulunci. Kuma mafi girma da ɗaukaka da darajar ilimin da za mu ba su shine haddan Alƙur'ani da karatun Alƙur'ani. Sannan kuma mu sanar da su wasu ƙissoshi da ba labarurrukan waɗanda suke suna cikin Alƙur'ani. Na ɗaya daga cikin ko abu ne wanda yake abin ban sha'awa, abin ban ƙaye, ya zama an waye gari magidancin mahaddacin Alƙur'ani ko makarancin Alƙur'ani ne. Uwar gidan ya zama mahaddaciyan Alƙur'ani ne ko ita makaranciyan Alƙur'ani ne, ta yanda za su rinƙa zama da yaransu a gida suna koyar da su haddan Alƙur'ani, suna koyar da su lafazin ƙira'an Alƙur'ani. Da yawa daga cikin ƙananan yara za ka samu sun haddace suratul Baqara daga bakin iyayensu, saboda yanayin yanda iyayen da mahaifiyan da shi mai gidan suke yawan karanta ta a dukkanin juma'a kamar yadda hadisi ya tabbata a kai. Sannan kuma da koyar da su hadisai da ilmomin da suke da alaƙa da gyara da kuma inganci da ƙarfin aƙidan yara, ma'ana yaran su taso da ƙwaƙƙwara ƙarfaffan aƙida a rayuwarsu. Na ɗaya daga cikin hadisin da za mu zai kwaɗaitar da yara su taso da ƙarfin hadisi ko ƙarfin aƙida shine hadisin Abdullahi dan Abbas da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi, ya ce ihfazillah yahfazuka, ihfazillah tajidhu tujahak, idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah, wa alam anna al-ummata idza ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bima qad katabahu Allahu alayka, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Wannan hadisi ne ingantacce. To mu jawo ƴaƴanmu mu koyar da su waɗannan hadisan su haddace, mu musu bayani daga cikin ko kaɗan daga cikin darussa da hadith da a iya ɗauka a cikin hadisin. Dalili ne cikin dalilin da yara za su taso da kafaffiyan aƙida, ingantaccen aƙida tsakaninsu da Allah maɗaukin sarki. Na ɗaya daga cikin mu kwaɗaitu wajen karantar da su ladubba da zikirori wanda shari'a musulunci ta karantar ta nuna sa. Kamar misali zikirin cin abinci, zikirin bacci, zikirin atishawa, yanda ake yin sallama shiga gida, yanda ake neman izini. Kuma cikin abin da zai zama ya daɗa tasiri a cikin zuciyar yara shine ba su labarurruka, amma ba irin labarurrukan da aka samu na da na lokacin jahiliya, gizo da ƙoƙi da wasu ƙarerayi da tsoratar da su da dodannin da ba su. Wannan wasu ƙissoshi ne da wasu labarurruka da wasu tatsuniyoyi wanda aka samu a baya. Amma tunda yanzu musulunci ya zo, ilimi ta yawaita, babu shakka nemi ƙissoshin da suke sun tabbata a Ƙur'ani, sun tabbata a sunna, ka koyar da yaran waɗannan ƙissoshi ta yadda za su taso da tasirin wannan ƙissoshin a ransu, a zuciyarsu. Kamar misali ƙisan annabin Allah annabi Nuhu da ruwan tufana da Allah ya gama da mutanen shakai. Misalin ƙisan annabi Ibrahim wajen da ya bi ya je kakkarya gumakan mushrikan mutanen shi, da lokacin da yanda suka jefa shi a wuta amma kuma wutan bata kama shi ba kamar yadda mun sani. Koyar da su kissan tarihin annabin Allah annabi Musa, yanda Allah maɗaukin sarki ya tseratar da shi daga fitina da bala'i na Fir'auna, da kuma yanda Allah maɗaukin sarki ya nutsar da Fir'auna ya zama an kashe shi a lokacin. Koyar da su kissan annabin Allah annabi Yunus a lokacin da ya faɗa cikin kifi, cikin cikin kifi. Karantar da su takaitacciya na tarihin annabin Allah annabi Yusuf. Ba su tarihin shugaban halitta gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar misalin aiko shi da hijiran shi daga garin Makka zuwa garin Madina. Ba su tarihi da kaɗan daga cikin yaƙoƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo yayi, kamar yaƙin Badar da Khandaq da makamancin irin waɗannan ƙissosi, irin ƙissoshin da za su jawo hankalinsu su kafar da su a san addini da san manzanni da kuma tsayuwa akan gaskiya. Sannan ka iya koyar da su ƙissoshi, ka ba su labarurruka da ƙissoshi na bayan Allah mutanen kirki, Kamar misali tarihin Annabi, tarihin babban sahaba manzo Allah sallama Umar bin Khattab, tare da tarihin Umar bin Khattab da wannan matan da ya zama ya je same ta a tanti a hema, wanda yake kissa ce wanda yake mashahuriya ingantacciya. Ba su tarihin suwa ake kira da Ashabul Ukhdud da Allah madaukin sarki ya ba mu labari, kutila Ashabul Ukhdud, karanta musu wannan kissa. Ba su tarihin mutanen lambu da Allah ya magana a cikin suratul Nun wal qalam yawma yasturun. Ba su tarihin labarin mutum ukun nan da suka zo suna tafiya suka shiga kogo, kogo ya datse su. Da irin waɗannan tarihohi waɗanda yake sun yawaita a cikin Alƙur'ani da sunna, kuma tarihohi ne da sun inganta. Wannan ya wadatar da kai fiye da kaje kana ɗauko wasu tarihin abin da bai inganta ba, ba ya haka ba. Wani lokacin tarihin ma zai ba da gudunmawa wajen jefa ma yara tsoro da fargaba ne. Wannan babu shakka wajibi ne ga magidanci, ga uwar gida, mu natsu wajen zuwa neman ilimi domin sanin waɗannan kissoshi da zaunar da yara da karantar da su, musamman da daddare a lokacin da hankali ya natsu, a koyar da su, daga nan su kwanta su yi bacci, su tashi da su waye gari da wannan zamman da zafi da kuma abin da ilimi da darussa da aka koyar da su a wancan kissa. Sannan na ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce mun tsayu wajen kula da yaranmu a cikin gidajenmu shine kar ka yadda yaranka ya rinka fitan gida ko 'ya'yanka su rinka fita gida da duk wanda suka ga dama. Ya fita da wancan, ya fita da wancan, ba tare da damuwa da waye yake fita da shi ba. A hakan zai iya zuwa ya kwaso mummunan ɗabi'a wajen abokan shi ko wajen maƙwabtan shi ko wajen wanda zai je wasa da su. Na ɗaya daga cikin gaban da ya kamata magidanci da uwar gida sun tsayu a wannan gaban shine bibiya da kallon mato in sun fita wasan, wani wasa suke zuwa, a ina ake wasan, a'a a gida ne suke wasan, wani irin kalan wasa suke yi, me ake faɗi a wasan, waƙa ne ake yi, to wani irin waƙe ake yi. Dan da yawa daga cikin irin waɗannan wasanni zaka cidda ashar ne da zagi, wani lokacin har da wani ɓangare na batsa-batsa da yake da alaƙa da shi wannan wasan. To wajibi ne ya zama dukkanin wanda ya zama yana da ko yana so ya zama gidan shi alkhairi da albarka ya ƙara yawa, ya bibi 'ya'yan nashi me suke yi, kuma a ina suke, kuma ya suke yi. A wannan gaban, tunda yanayi da zamani ya kawo mu, yana cikin abin da ya kamata in a ɓangaren wasa ne ka ba 'ya'yanka muhimmanci, shine irin abin da zaka ga yanzu ya yawaita a wayoyi, irin games haka da ake da shi, ma'ana wasanni na cikin waya. To amma kuma wannan zai baka dama ne ka koɗaitar da 'ya'yanka ko ka koya musu game ta yadda zai buɗe ƙwaƙwalwansu, ya koyar da su tunani da zurfin tunani. Amma kuma wajibi ne in za a ba su waya ko kwamfuta su yi wannan game ɗin, a tabbatar da wani game ne, kuma kar a sake su kai tsaye su zama suna da alaƙa da intanet don zuwa game, don za su iya zuwa daga game kuma sai a fito musu da wani abu na tsaraici ko wani abu na rashin tarbiyya, ƙarshe kuma su faɗa su bar game ɗin su koma suna kallon wancan. Sannan yana ɗaya daga cikin games ɗin da bai kamata a ce an ba yara ba, shine game ɗin da yake da alaƙa da wani abu kamar na caca-caca. Game ne amma yana da alaƙa kamar caca-caca. Wajibi ne kafin a ɗauki game a ba su, to a duba wani game ne, ko a tashi a je wajen malamansu na masana addini, masana ilimin boko, a tambaye su wani irin games ne za mu iya ba yaranmu mu koya musu su kalla su rinƙa yi. Wannan babu shakka za ka ci da yawa daga cikin malamai waɗanda yake suke bibiyan irin wannan fannin sun san irin games ɗin da ba laifi ba ne a iya ba yaro wajen ya zama ya shagaltu da wannan, dan wannan ɗin na sa ƙwaƙwalwar shi ta ƙara kaifi, ya ƙara samun wayo, ya gane dabara. Wannan yana taimakon ƙwaƙwalwar yaro. Don haka gaba na huɗu, na biyar a wannan gaban ko na huɗu a wannan gaban shine duk lokacin da yaranka suka kai wani Munzali na girma, ma'ana sun wuce shekara 10 zuwa sama, to wajen kwanciyansu sai a raba, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Ka a ba su suna kwana a waje ɗaya, a maida maza su rinƙa kwana a waje ɗaya a ɗaki ɗaya, sannan su kuma mata su koma suna kwana a waje ɗaya a ɗaki ɗaya. Wannan yana cikin abin da ya kamata magidanta mu riga mu rinƙa kulawa da shi a wannan ɓangaren. Sannan na biyar a dai wannan gaban na kula da tarbiyya ko ba da muhimmanci akan tarbiyyar yara da kuma zamantakewa da yara a gida, Shine na ɗaya daga cikin abin da ke jawo hankalin yara a cikin gida, shine jawo hankalinsu ta hanyar wasa da ba'a, musamman ba'a da wasan da bai saba ma addini ba kuma ba zai kawo raini ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana wasa da yara, sunnan shi ne, yakan shafi kansu, yakan sanyi a mu'amala tare da su, kuma kiransu da kuma jawo su a jiki. Kuma manzo Allah sallama idan farkon iri ko in ce farkon shuka ya fi, to yakan sa a tsinko sai ya raba ma yara ko ya ba mafi ƙarancin su shekaru. Amma hadisan da ya tabbata masu yawa dangane da manzo Allah sallama, hadisai da suka tabbata masu yawa dangane da yadda manzo Allah sallama yake wasa da yara, hadisan suna da yawa. Amma ga hadisi kwara ɗaya ko biyu, mu ɗauki hadisin Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya yarda da shi, wanda yake Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da hadisin a cikin Silsilatul Hadisi Sahiha, ya ce manzo Allah sallama ya kasance wani lokacin yakan fito da harshen shi ga Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, sai ya ɗan turo harshen shi, sai shi Hassan ɗin sai ya hango kyawu da jan harshen manzo Allah sallama, sai ya je da nufin ya damƙi harshen, sai manzo Allah sallama sai ya koma da shi yana wasa yana dariya. Ma'ana irin abin da kila kana iya yi da yaro sai ka ce mishi haka, in ya zo zai kama sai ka mayar da shi, yana dariya kana dariya. Yin hakan sunna ne, ya tabbata manzo Allah sallama ya yi haka da Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Haka ga hadisi na biyu, hadisin Ya'la bin Murra, cewa wata rana sun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, an kira su wani waliman cin abinci. Suna kan hanya tare da manzo Allah sallama, sai ga Hussein ibn Ali ibn Abi Talib suna wasa da shi da yara a hanya, a hanyar da su manzo Allah sallallahu za su je. Manzo Allah sallama yana hango Al-Hussein, sai manzo Allah sallama ya sauri sai ya gaba, ya wuce kowa a cikin waɗannan sahabban. Yana zuwa sai ya buɗe hannun shi haka, shi kuma Al-Hasan bin Abi Talib yana neman ya, Al-Husain bin Ali bin Abi Talib yana neman ya gudu, manzo Allah sallallahu alaihi na taro shi haka, in yi haka ya taro shi, yana dariya, shi ma manzo Allah sallallahu yana dariya, har manzo Allah sallallahu ya je cafke shi. Bayan ya cafke shi sai ya sanya hannun shi ɗaya a wuyan shi, ɗaya kuma a kan shi, a saman kan shi, sai ya zama yana mashi shakulkuli kaman ka ce yana so sanan ɗin shi, yana dariya, shi ma Al-Husain bin Ali bin Abi Talib yana dariya. Wannan hadisai kwara biyu hadisai ne yan uwa masu albarka da za su nuna mana yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke zamantakewa da 'ya'ya, sawa'un 'ya'yan cikin gida da kuma 'ya'yan waje, kuma hakan ba abin da ke ƙara mishi sai ƙara soyayya da zamantakewa da jin daɗi da annashuwa da sakin hankali da sakin jiki da sakin fuska tsakankanin shi da iyalin shi. Na haka ya kai 'yan uwa magidanci, ya ke 'yar uwa uwar gida, mu yi ƙoƙari wajen kula da waɗannan nasihohi, wanda yake ita ce nasiha ta 17. Kuma a ƙarƙashin wannan nasihan ga wasu gaɓoɓi nan ƙwara biyar da shi malamin ya mana bayani a kai. Nasiha ta 18, malamin ya mata take da alhazmu fi tanzimi awqatil nawm. Cikin abin da zai taimaka ya ƙara albarka da ingantuwan gida da alkhairi a cikin gida shine ya zama gida da tsari, ya zama gida akwai wani rubutaccen timetable, ko a'a ko ba a rubuta ba to akwai wani tsararren timetable da haka aka tsara gidan kuma haka ake so gidan ya tafi, in dai ba ya saba ma Allah ba. Dukkanin gidan da yake a sake, dukkanin uwar gidan take a sake, dukkanin magidancin da yake a sake, ta yanda yaran shi ba su da lokacin fara cin abinci, ba su da lokacin gama, ba su da lokacin zuwa makaranta, ba su da lokacin da ba za a ba, ba su da lokacin bacci, ba su da lokacin tashi, to za ka ci da duk yanda gidan yake so ya tabbatu a tsare ba zai yiwu ba. To cikin abin da zai kawo alkhairi da albarka da ingantuwan gida, ya zama a matsayinka na gidanci, na magidanci, ya zama gidanka akwai dokar lokacin cin abinci da lokacin bacci da lokacin tashi daga bacci. Wannan in kai shi zai kawo maka alkhairi da albarka a cikin gida. Kar ka bar gidanka a sake, kuma kar ka bari ita uwar gidan da yaran gidan su bar maka gida a sake, ta yanda kai gidanka ba a san lokacin buɗewa ballantana a san lokacin rufewa, ta yanda kai gidanka ba a san lokacin da in an zo ba za a samu kowa ba saboda lokacin bacci ne, ba a san lokacin da kuma ba za a samu, dole ana samun kowa ba. Wannan duk lokacin da magidanci ya mai da gidan shi a haka, Ba alama ne cewa sakaci da rashin kula da rashin mai da hankali ya tabbata a wannan gidan. Ya kai ɗan uwa magidanci, ka tsara ma kanka wannan, ka fitar da wani lokaci na ga lokaci kaza zuwa lokaci kaza lokacin cin abincin safe ne, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza lokacin cin abincin rana ne, daga lokaci zuwa lokaci kaza lokacin cin abincin dare ne, lokaci kaza na yi ko me ake yi to a rufe kawai yara su je su kwanta bacci. Wannan babu shakka in ya zama haka ya faru, in ya zama an yi hakan, to babu shakka alkhairi ne da albarka zai biyo baya. Nake tuna ɗaya daga cikin 'yar uwa ɗalibana cikin abu wani tattaunawa da muke yi da ita a wannan gaban, abin da ta gaya min ya ban sha'awa. Ta ce min, malam, ai ƙa'idan gidana da 'ya'yana da 'ya'yan 'yar uwan zamana, ƙa'idan da na ba da shi ne ƙarfe 9 na yi kowa wajibi ne je kwanta. Duk muhimmancin abin da ake yi kawai a je a kwanta. Saboda haka ba wani abu mai muhimmanci ma da zai wuce wannan lokacin akan 'ya'ya. Wannan yasa su sun saba ma yaran. Saboda haka suna gidan ba su a gidan, ana wani aiki ko ba a yi, duk lokacin da taran dare ya musu to duk yanda kake so ka same su ba za ka samu ba, saboda lokacin bacci ne. Kuma ƙarfe 3 sun tashi, an hau ibadu, an hau salloli, an fara shirye-shiryen wanka zuwa makaranta tun kafin subahi nake mana magana. Sannan an zo sallar subahi da su, sannan sun koma an kimtsa, sannan an tafi makaranta. Wannan kalmar da ta gaya min ya sa na ƙara riƙe ta da girma da daraja, dama tana da shi. Amma da na ji tsarin sai na ji kawai ya laita ina ma da dukkanin gidajen musulmi mu zama haka. In ya zama gidanka da wannan tsarin, ba za ka koma kana godo da yaron ka fitowa sallar subahi ba. Amma gidanka ba wannan dokan, da safe kallo, da rana kallo, da daddare kallo, yara ma har jira suke a kawo wuta ƙarfe 11 su tashi, su tashi juna, an fa kawo wuta a tashi a ci gaba da kallon nan. Wannan ba ka da tsari, kuma gidanka ba tsari, kuma in ya zama ku ne jagororin hakan to ku kuka rushe tsarin gidanku. Kuma duk yanda ake so alkhairi da albarka ya ƙaru a gidan, to malam akwai yiwuwan haka. Don haka yan uwa masu albarka, wannan nasiha a taƙaice tana nuna sadda mu muhimmancin tsara gida. Ka tsara shi a rubuce, wannan bai saba ma shari'a ba. Ka tsara timetable na gidanka da abinci da lokacin cin abinci yayi daidai. In ba a tsara an kafe a rubuce ba, ka tsara a ƙwaƙwalwanka, kai da mai gidan, ita uwar gidan, ku tsara lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Wannan babu shakka inda zaka gwada haka ɗan uwana mai albarka magidanci, inda zaki gwada haka yake yar uwa uwar gida mai albarka, to zaki ga canji a rayuwar gidanki, zaki ga canji a zamantakewan gidanki. Allah ya sa muna ya sa'a. Nasiha ta 19 cikin jerin giyar nasihohin da malamin ya rubuta a wannan littafi, yi mata take da taqwimu amalil mar'ati kharij al-bait. Tsarawa da bi da kuma tabbatar da aikin da mace za ta yi a wajen gida. Wannan gaban gaba ne mai muhimmanci musamman a wannan lokaci. Duk da yake yana da kyau a farkon shimfiɗan wannan gaban mu nusassar da 'yan uwa mata da cewa addinin musulunci ya girmama 'ya mace, da ya ce ta zauna a gidanta, da ya ce ta tabbata a gidanta. Shi yasa da ya ce ta tabbata a gidanta kuma sai ba ta masu ɗaukar nauyinta. In tana gidansu ne kafin ta yi aure sai ba ta mahaifinta, shi zai ɗauki nauyinta. Idan har ya zama ta bar gidansu ta je gidan mijinta ta yi aure, to sai ya zama miji ne zai ɗauki nauyin aurenta. In ya zama ba mijin, ta tsufa ta girma, to sai musulunci ya ɗaura ma 'ya'yanta su za su ɗauki nauyinta. Wai da Allah ya ce su mata su tabbata a cikin gidajensu, kar su rinka fita-fita irin jahiliyan farko, ba wai yayi haka ne kawai don a wahal da su ba, sai ba su gaba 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 cewa ga masu kula da su kamar yadda muka shimfiɗa. Wannan in mace ta ɗauki wannan nasiha ta ɗauka a haka, shi ya fi kuma shi ya fi dacewa da ita, kuma shi zai sa ta fi tattara hankalinta don tarbiyya da neman alkhairi da albarkan gidan. To amma kuma musulunci a gefe ɗaya bai hana mace da ta fita ta je ta yi aiki ba, sawa'un aikin nan na gwamnati ne, ko aikin nan na sana'a ne, ko aikin nan na wani abu ne wanda za ta je ta yi inda buƙata, inda buƙata. In kuma ba buƙata a bashi shi yafi. Amma inda buƙata Da uzuri da dalilin da a iya zuwa a yi wannan, musulunci bai hana ba. Cikin dalilin da ke nuna haka, ɗauki kisan annabin Allah Annabi Musa da wancan mutumin kirkin na Madiyana. Ai lokacin da annabin Allah Annabi Musa ya fita daga Misra ya tafi Madiyana da nufin ya gudun hijira, ko da ya je ai ya samu wasu mata ne ƙwara biyu sun zo shayar da dabbobin kiwon su ruwa, ma'ana sun je sun yi kiwon, sun ci abinci, suka kawo su sha ruwa, daga nan su tafi da su gida. A nan ya tsince su, a nan Allah ya ƙaddara haɗuwansu. Suna haɗuwa, da ya lura suna cikin damuwa, me ya ce musu? Ma khatubukuma, ku kuma fa me ya sha'anan ku, me ya labarin ku, me ya faru ku ɗin a waje? Qala ta la nasqi hatta yusdir ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhil, har ya zuwa inda Allah ya jeranto, har aure ma aka bashi, ya ma aure ɗaya daga ciki. Muhallin shahid a wannan gaban, yan uwa masu albarka, su ɗin sun gaya mishi mun fito kiwo ne, mun zo shan ruwa ne, kuma dalilin da yasa ka gamma a waje mun ɗauki wannan sana'an saboda uzuri ne da dalili, ba wani wanda zai fita wannan kiwon sai mu, kuma mahaifinmu shaikhun kabir, dattijo ne da ya girma, shekaru ya mishi yawa, shi yasa ba zai iya ba, ba kuma wanda zai yi, sai suka zo. Ba shi kaga wannan inda dalili da buƙata da uzuri da mace ta iya fita gida ta je ta yi sana'a, ta je ta yi aikin gwamnati, ta je ta yi aikin da bai saba ma shari'a ba, wannan ba laifi ba ne. Amma ana nunasar da ita da jawo hankalinta da na farko ta ji tsoron Allah a lokacin fitan, na biyu kuma ta fita bisa ga fita da addinin musulunci ya tsara ta, ya tsara mata, kuma ta kuskura ko ta yi ƙoƙarin kiyaye dokokin da Allah da addinin musulunci ya ɗaura mata. Dan yana ɗaya daga cikin dalilai da ya sa addinin musulunci ya hana mace zaman gida ko ya hana ta fita ta yi aiki, dalilan da yawa. Amma misali na ɗaya daga ci shine fitanta zai waye gari kaga an samu saɓani ko an samu rashin ingantuwa da natsuwan tarbiyya a gida, saboda ba ta a gidan ballantana ta tabbatar da tarbiyya. Tarbiyyan gidan za a samu sakaci. Sannan na biyu, fitanta zai sa wani lokacin har ta fita ta yi ado, ta ƙawata ado ta yanda wanda musulunci bai halasta mashi ya ga adonta ba ma zai gani. Sannan na uku, fitanta aiki da fitanta irin wannan zai sa ta saba ma Allah wajen ta je ta keɓance da wanda musulunci ya hana ta keɓance. Sannan dalili na huɗu shine idan ta fita to ita ta zama kayan society, musamman yanzu masu aikin post in sun ga mace tana ta fita musamman abin hawa to sun fi walakanta ta, saboda sun ganta mace ce ba ta da kima, ba ta da kima a wajensu, ba ta da daraja. To ina ma da za ki zauna a gidanki da zai fi. Sannan na biyar, fitan mace ta ce sai ta yi aiki dalili ne cikin dalilan da za a wayi gari ta rasa ko mijin ya kasa samun wani haƙƙi da ya kamata a samu, saboda ya fita ta fita, ya dawo ta dawo, ƙila lokacin da ta dawo da ya dawo ma bata dawo ba, ta dawo da gajiya, shi kuma yana buƙatan abinci, ya za a yi ba shi? Dole lokacin sai dai a siyo masara a ci, gasasshe ko dafaffe. Kaga wannan sakaci ne da zamantakewan aure. Saboda haka ‘yar uwa uwar gida, inda za ki zauna a wajen ki da yafi, amma in dalili cikin dalili ya sa sai kin fita, kamar misali an rasu an bar miki ‘ya'ya, kamar misali kina da hidima da yawa a gabanki, kamar misali kina da yan uwa, hidima na yan uwa da mazamantakewa a gabanki, kina so ki aikin nan dan ki kare mutuncin ki, kare mutuncin mijinki, to inda wannan niyyan ne da wannan manufan ne ba a hana ki ba, amma dai ki ji tsoron Allah kamar yadda muka ce. Sannan na ɗaya daga cikin abin da idan har ya zama mace ta fita a wajen aiki ko wajen nemo kayan halaliyanta ba za a zarge ta da shi ba, musamman in ta kiyaye waɗancan dokan, to sai ya zama wannan fitan da ta yi, in ta yi don Allah, tana ma zuwan ne tana kuma samun lada. Ashe ba za a ce an rufe duka ba, ba za a ce a rufe da shi duka ba. Sai dai yana da kyau kuma a nan gurin su magidanta da ita uwar gida ɗin, ba fitan aikin ba ne kawai, a kalli ina za ta je, wani aiki za ta je.
Akwai aikin da zara an ce mace za ta je, za a jinjina a yadda. Misali koyarwa. Misali koyarwa. Misali aikin jinya, nurse. Misali aikin da yake da alaƙa da misali matsaloli ne na mata ko wanke-wanke ko wani abu. Duk waɗannan, ko in ce waɗannan ƙwara biyun ne, misali karantarwa da aikin jinya, wannan dan mace ta je ta yi, ko likitanci dan ta je ta yi da nufin ta ceto al'umma 'yan uwanta mata da irin raɗaɗi da hali na cuta da ciwo da suke ciki, wannan ba a hana ta ba kuma za a hana ta ba, bar za a daɗa kwaɗaitar da ita, sai dai kuma a tsoratar da ita Allah akan kar ya zama ta yi sakaci da waɗancan haƙƙoƙi da muka kawo, na haƙƙoƙin da idan ya zama mace ta tsayu ko ta yi sakaci da su, to tabbas shi ke wayan gari, a wayan gari irin abin da ya kamata a ce mace ta samu, ko in ce a waye gari irin abin da ya kamata a ce gida ya samu na natsuwa da kwanciyar hankali da ƙarin albarka da kula da tarbiyya a rasa. Amma ‘yar uwa mai albarka, ke magidanciya mai albarka, in kin samu wa mijinki, Allah ya mijinki wadata na zai ware miki komai, zai tabbatar miki da komai a gidanki, wallahi ki riƙo da wancan ayar da Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, da shi zai fi alkhairi fiye da ƙoƙarin bibiya da so nake ce ke dole sai kin fita wancan aikin, sai kin fita kin je kin yi ɗabi'a irin na masu aiki. Nasiha ta 20 cikin jeren giyar nasihohi da ke wannan littafin shine hifzi asrarul buyut. Kuma kaman dai hantsi ya duba ludayi, ina ganin shi ma wannan nasiha ta 20 ɗin za mu haƙura sai Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a zaman mu na gaba, sai mu tashi kan nasiha ta 20, ma'ana rabi kenan na jeren giyar nasihohi da muke ji a wannan littafi na nasihohi ƙwara 40. Insha Allah idan Allah ya raya mu a zama na gaba, to sai mu tashi a daidai kan gaban nasiha ta 20, sai mu ji. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana wannan zama, ya sanya mana cikin kyawun mizanin ayyukanmu. Allah maɗaukin sarki ya gyara zukatanmu da iyalanmu da gidajenmu da unguwanninmu da garuruwanmu. Abin da muke ji na nasihohi masu tsada da wa'azozi masu tsada da faɗakarwa masu muhimmanci a wannan littafin, Allah muke roƙo da ya taimake mu wajen bibiyan waɗannan nasihohi daga birni na ilimi zuwa ga birni na aiki. Allah ya sa mun yi danshi kuma Allah ya karɓa mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu li wa kum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayi wa dhikr al-hakim. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.